Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadisi na 774. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, alaika bi taqwallah, na hore ka da jin tsoron Allah, fa innaha jima'u kulli khair, domin tsoron Allah shine matattarar ko mahaɗar dukkan alkhairi. Tsoron Allah, Qur'ani ya faɗi, yana ba da mafita, yana ba da samun sauƙi cikin al'amura, yana ba da kankarar zunubi ko da yawaitar lada da girman shi ladan a ranar tashin alkiyama. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran, man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra, wal 'aqibatu lil muttaqin. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum, wallahu dhul fadli. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Man ittaqa Allah 'asha qawiyya. Dai zuwa ƙarshe. Ko wannan ya isa muhadara, ya isa majalisi. Allah ka taimaka mana, Allah ka dawamar da tsoron Allah zukatanmu. Wa alayka bil jihad, na hore ka da yin jihadi in ya taso tsakanin musulmai da kafirai, to kakka noke, kakka ji tsoro. Fa innahu rahabaniyatul muslimin, fa innahu rahabaniyatul muslimin, domin shi gudun duniyar musulmai kenan. Manzo Allah na cewa wani hadisi, la rahabaniyata fil islam, ko yawa irin ɗabi'un kiristoci ɗin nan da suka tsananta, to babu shi cikin musulunci. Amma jihadi rahabaniyatul islam wal muslimin. Wa alayka bi dhikrillahi wa tilawati kitabillah, na umarce ka da zikirin Allah dukkan nau'ukan sa gwargwadon iko. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, zuwa ƙarshe ko. Wa tilawati kitabillah, da tilawar littafin Allah ko karatun littafin Allah alqur'ani, fa innahu nurun laka fil ard, hakika shi haske ne gare ka a duniya, wa dhikrun laka fis sama, kuma ɗaukaka ce gare ka a sama. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, ay sharaf. Wa akhlisanna lisanak, ka bebantar da harshenka, illa min khair, sai dai wajen faɗin alkhairi. Ka koma kamar baka iya magana ba, ka aita an yi kara an yi ice da kai, shirin kitin masurutai marasa fa'ida da kan gado, kar a ji su a bakinka. Amma fa wajen faɗin alkhairi a ji ka gaba gaba, mai harshe mai zalaka. Fa innaka bidhalika, domin kai da yin wannan ne, taglibu shaytan, zaka rinjaye shaytan. To jama'a, ga mafita, Allah ce da mu. Kowa so yake ka da shaytan, to ya riƙe wa'annan abubuwa, in ji ma'aikin Allah alaihi salatu wassalamu alaihi. Alaika bi husnil khuluq, na hore ka da kyakkyawar ɗabi'a, wa tuli samt, da dogon kawaici. Fa wallazi nafsi bi na rantse da wanda rayuwata take a hannun ikonsa, ma tajammala al khalaiqu bi mithliha, halittu ba su ci ado da kwatankwacin su ba. Da adon da zaka yi, in dai baka da wa'annan, to aikin banza ne, ba kai kyau ba dai wallahi. Kuma in dai ka mallake su, ka sufanti da su, to ka gama caɓa ado a duniya. Alaika bi jummali du'a'i, alaiki bi jummali du'a'i. Ɗaya daga cikin matayensa, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake koya ma wannan addu'a, kuma yake koya ma dukkan matansa baki ɗaya, dukkan matan musulmai da ma mazajen baki ɗaya. Alaiki bi jummali du'a, na hore ki da jumlar addu'o'i, wa jawami'ihi, da matattararsa. Ƙuli, ki rinka cewa, Allahumma ya Allah, inni as'aluka min alkhairi kulli, ni ina roƙonka alkhairi dukansa, ajilihi, magaggaucinsa, wa ajilihi, da majinkircinsa, ma alimtu minhu, wanda na sani daga alkhairin, wa ma lam alam, da wanda ban sani ba. Wa as'aluka aljanna, ina roƙonka aljanna ya Allah, wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amalin aw amalin, da abin da yake kusantarwa zuwa ga aljanna na zance ko na aiki. Wa a'udhu bika minan nar, ina neman tsari daga wurinka daga shiga wuta, kuma qarraba ilaiha, da abin da ke kusantarwa zuwa ga wuta, min qawlin, na zance, aw amalin, ko aiki mummuna kenan ko.
Wa as'aluka, ina roƙonka, mimma sa'alaka bihi Muhammad, da abinda Annabi Muhammad ya roƙe ka da shi. Wa a'udhu bika, ina neman tsari daga wurinka, mimma ta'awwaza minhu Muhammad, daga abinda Annabi Muhammad ya nemi tsari daga gare shi. Wa ma qadaita li min qada'in, da abin da ka hukunta min na wani hukunci, faj'al aqibatahu rushdan, ka sanya ƙarshen sa ya zama shiriya, dalilin shiriya ne ƙwarai da gaske. Alaikum bil abkar, na hore ku da auren 'yan mata, fa innahunna, domin su 'yan mata, a azabu afwahan, su suka fi daɗin zance ƙwarai da gaske. Zai wahala ka ji budurwa tana ɗan kalmomi masu nauyi saboda jin kunya, ko tana 'yan batsa batsa, ba za ta iya ba, saɓanin tsohuwar mace. Ai ƙwarai kawa, wata tun haɗuwar ku za ka yi ta jin kalmomi gunduma gunduma. Wa an taƙu arhaman, su ne mafi yawan ‘ya'yaye. An taƙ ai aksar, arhaman ai mahaifa kenan, jam'i ne ma. To saboda haɗuwar ‘ya'ya da mahaifa sai sun yi aka kira su da arham kawai. Yawwa, abinda ma'aiki yake nufi kenan, in ji malaman sharhi. Wa an taƙu arhaman, su ne mafi yawan ‘ya'yaye, arham aulad. Wa askhanu aqbalan, akwai ma iqbalan da yakan zo, su ne mafi kyan gaba, su ne mafi kyan gaba. Wa arda bil yasir, kuma su ne mafi yarda da kaɗan, min al'amali, na dukkan aiki. In kusanta su za ka yi, ko kaɗan ka kusanta su da yawa suke gani, saboda ba su sani ba, ba su saba ba, kuma sun rage abin kenan ko ya kai. Amma ba wadda ta biyo hannun mazaje ba, ta yi gwagwarmaya, subhanallah. Wannan shi kayi kamar kana yi, in ka zama rago ma kan haka sai a ɓaɓe. Alaikum bisidq, na umarce ku da yin gaskiya, fa inna sidqa yahdi ila albir, hakika ita gaskiya tana shiryawa zuwa ga nagarta. Wa innal birra, hakika nagarta, yahdi ila aljanna, tana shiryawa zuwa gidan aljanna. Wa ma yazalu rajulu yasduq, mutum ba zai gushe ba yana faɗin gaskiya. Wa yataharra sidq, yana kintacen yin gaskiya, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har sai an rubuta shi mai yawan gaskiya a wurin Allah. Wa iyyakum wal kadhib, na hane ku da faɗin ƙarya, fa innal kadhiba, domin ita ƙarya, ya hadi ila al fujur, tana shiryawa zuwa ga lalacewa. Wa innal fujur, haƙiƙa lalacewa, ya hadi ila nar, tana shiryawa ne zuwa ga gidan wuta. Wa ma yazalu rajulu yakdhib, mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, wa yataharra al-kadhib, yana kintacen yin ƙarya, hatta yuktaba inda Allah kadhaban, har sai an rubuta shi cikakken makareci a wurin Allah. Ba kadhib ba, kazzab. Rawahu al-Bukhari. Alaikum bisidq, na hore ku da yin gaskiya, fa innahu babun min abwabil janna, hakika ita ƙofa ce daga kofofin aljanna. Mai yin ta ya hare ta, kuma Allah zai dafa masa sai ya dangane insha Allah. Allah ka ba mu harshe mai gaskiya. Wa iyyakum wal kadhib, na hane ku da faɗin ƙarya, fa innahu babun min abwabin nar, domin ita ƙofa ce daga ƙofofin wuta. Rawul Khatib. Masha Allah, to sai mu kwana nan. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.